Maza da mata, ina muku godiya. Yawwa, abin da za mu ce, mun yi godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ya kawo wannan rana, rana mai ɗumbin tarihi a gare mu. Don saboda me? Abu tun mu fara siyasa na Kurmi Hausa, kai ƙauyen Kurmi ma gaba ɗayansa daga dai ka ci abin da ya arewa, ba mu taɓa gama karamawa sai da muka komo daga turin mota. Mene ne turin mota? Mu mun gaji da mu tura mota ta bar mu da ƙura. Muka gani to menene wanda ya kamata mu yan ƙauyen nan mu yi wanda zai amfani mu? Muka ce akwai. Muka je muka yi shawara ni da mutane na. A taƙaice ina da goyon baya 100 bisa 100. Kurshiyoyi wanda yake suka goya mun baya, ina da fadilan guda 10. Suka ce, "Abdulrahman, ka diba, kai ne babban mu, mun baka girma. In kare kake so, kare muke so. Kan amana mun baka amana, ka diba menene wanda ya kamata ya amfane mu." Na koma ne nazari, na ga wani farti ya kamata mu bi, mu kula da jama'a, mu tausaya ma talakawa. Na ce to akwai. Na sake nazari, na bincika, na bincika, na to abin da ya kamata mu bi wanda zai kai mu gaci babu ya tarayya. Dalili ne yau na fito daga MCJ na komo tarayya. Bayan da na fito, ina da magoyan baya a nan Kurni Fulani akwai Audu Hamidu, a Ɗariba akwai Isiyaka, a Shana akwai Sani Sanda, a Wiwi Hausa akwai Umaru Shaibu, a Wiwi Bugaje akwai Umaru, Kurni Bandawa akwai Aminu, Danaki Bugaje akwai Alijibo. Wannan magoya baya 100 bisa 100. Dalilin da ya sa na duba na ga menene ya kamata mu bi farti wanda yake mai taimaka ma talakawa, aka ce babu shi ya tarayya. To dalili muka dawo komo mu tarayya 100 bisa 100 da mu da muka ba mu. Ubangiji Allah ba mu ci gaba, Allah ya ba mu ci gaba.
Amin, Monsieur le Président.